اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiya ban so na ce komai ba kan abin nan da muka ga 'yan social media na ta yaɗawa akan abin da ya faru da Yunshak, suna cewa wai ya faru da shi a wurin maulidi. To, na farko, wannan abin an yi sa ne kafin ma maulidin, tunda nan an abin da ya faru ya faru ne a wurin makon Shehu. To shi kuma makon Shehu ana yin sa kafin maulidin Shehu Islam Shehu Ibrahim Inyass. To kaga iya wannan ya ishi ku gane abin da ake yada, yan social media ke yadawa, ya bambanta da abin da yake faruwa. Tunda kun ga bayan ya faru a wurin makon Shehu, kuma a gurin maulidi, taron maulidin gaba ɗaya karankataka, kuma mun ga Yunshak can kuma yana wa'azi.
حلفت يمينا إنني لا يهمني سوى أسعد والعكس في حال مرسيا. وهذا من علامة الساعة. وقد تحققنا بسائر كل من يحبه، كل من تعلق به تراه مستغرقا أوقاته بالذكر والاستغفار والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. وقد قال الشيخ إبراهيم بن الشيخ عبد القادر بن علي النبوي قال في قصيدة له سماها داعية المتلهفين، وقال: وقعت يوم الأولياء ولاية ببردهم نالت ماء الدماء. Cewa son waliyan Allah al'amari ne na arziki, kamar yadda Maulana a Shekul Islam a Shekh Ibrahim Al-Kaulakhi As-Singani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda ya faɗa ke.
To a iya wannan ya ishi ku fahimci cewa abin da ake yayaɗawa a social media ya bambanta da abin da ke faruwa. Kuma daga nan za ku gane cewa a gurinsu su malamai abin da ma ya faru ba ma wata matsala ba ce. 'Yan social media su suka doke ta wata matsala. Kuma a zahiri kuna ganin shi wannan shehin da ya maganganu bayan maganganun Yunshak. A zahiri kuna ganin kamar da shi Yunshak yake, amma su waɗanda ake da su, su sun san kawunansu. Su sun san kawunansu. Wannan shi na taƙaice. Sai kuma magana biyu zuwa ga mutane biyu. Na farko 'yan izala, sai na biyu 'yan jiran kota kwana. Ɗan izala da kuka ɗauki wannan abin kuna ta yayyaɗawa, wallahi saboda ba ku san kumya ba ne da haka kuke ta yayyaɗawa. Kwanan nan ba daɗe ba fa, wanda kuka naɗa a matsayin imamunku, imamunku na ahli sunnanku, wanga Shaka Abdulwahab Kano, ya fito ya ce ‘yan uwa ‘yan Tijaniya, ‘yan uwa ‘yan Ƙadiriya. Kan wannan maganar da ya yi, babu wani irin zagi wanda ba ku yi masa ba.
Na kira 'yan uwa Tijjanawa da 'yan uwa Kadirawa da 'yan boko wanda dama ba sa cikinsu da 'yan gargajiya da 'yan izala. Addinin Allah ba ƙungiya ba ne.
Har danganta su kuka yi da maci amanan addini, kuka ce ya ci amanan addini saboda ya ce wa 'yan Tijaniya 'yan uwa, ya ce ma 'yan Ƙadiriya 'yan uwa.
Malam Abdulwahab Kano ya fito ya yi wasu maganganu masu muni, maganganu na cin amana, maganganu na rashin tsoron Allah, maganganu na nuna ci baya. Ya ce ‘yan uwana ‘yan ɗariƙa, ‘yan uwana ‘yan Tijjaniya, ‘yan uwana ‘yan Tijjaniya da ‘yan Ƙadiriya da ‘yan boko wanda su ba su cikinsu da ‘yan izala, su ‘yan izala a gefe aka zo su a ƙarshe. To ku ja mu kalmar ‘yan uwa ko ‘yan uwana. Yanzu a ce Mutumin da ya karatu a jami'ar Madina yana da'awar sunna, ya ce ma 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya 'yan uwa ko 'yan uwana.
Har kuna da bakin magana? Na fito kuna yayaɗa kuna cewa wai an ayi ma yaro ba daidai ba, ya ce a haɗa kai. Ku kuna son a haɗa kan ne? Sai kuma su waɗanda nake na kira da 'yan jiran ko ta kwana, su kuma waɗanda su kawai aikinsu ba su ganin alkhairi, ba su taɓa ganin daidai ba, sai dai kawai su dai su je su samu abin da dai shubuha ce su ta yaɗawa. Wace irin soyayya ce wadda shehunan ɗariƙar Tijjaniya ba su nuna ma wannan yaron ba? Wace irin girmamawa ce ba su yi masa? Wace irin karramawa ce ba su yi masa ba? Amma ku 'yan jiran ko ta kwana, ran da kuke mun taɓa ganin inda kuka fito kuka ce wannan soyayyar da ake nuna masa ta yi yawa, wannan karrama da ake masa ta yi yawa? Sabida kawai ku ba ku taɓa ganin daidai, sai dai kawai ku samu wani abin da dai shubuha ce ku yi amfani da ita, ku yi ta yaɗawa. Wannan shine aikin ku. Ko ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Ba dai ku a gurin ku ba kwa ganin daidai sai kuskure kawai, dai ku samu wata magana dai mai harshen damu, ku samu wata magana wadda take ɗauke da shubuha, ku yi zai yaɗa ta a duniya dan dai a ta zagin bayan Allah, a yi ta zagin bayan Allah, a yi ta aibata su. To yanzu dai a taƙaice abinda nake son ƴan uwa waɗanda ke ta turo min ta ɓangare akan dole dole yi magana, abinda nake so ku sani shi ne wannan abin da 'yan social media suke yaɗawa, su suka ɗauke shi a matsayin matsala, amma su a gurinsu su malamai wancan su ta riga ta huce ma, ba ma matsala ba ce. Saboda ma abin da ma aka yi ma ba da yin shakka ake ba, da waɗanda ake da su, su sun san kawunansu. Eh, kuma ya ishe ku hujja. Bayan haka ta faru ne sannan aka kaddamar da taron maulidin Shehul Islam, kuma kun ga yin shaka a gurin maulidin. Yana buƙatar sai an faɗa muku abin da 'yan social media suke yaɗawa ya bambanta da abin da ya faru, ya bambanta da abin da ke faruwa, baya buƙatar sai an faɗa muku haka. Wannan shi ne. Assalamu alaikum warahmatullahi.